Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na biyu. Kaga yanzu ya kamata mu je gida ta sake kaya kar zazzaɓi ya kama ta. Kai baba ya jinjina, wani abu na tokare mishi makoshi. Bai ba Hamza ‘yar shi dan ya gaji da ita ba. Duk da burin kowane iyaye shine su ga yaransa a gidan mazajensu. Amma idan babu kwanciyar hankali da nutsuwa, gara ya dinga ganin ‘yarshi a cikin gida kullum, zai fi mishi wannan baƙin cikin. Da kyar ya iya buɗe mota ya shiga, dan shi ma du ya jiƙe. Sai da ya zauna tukunna ya kalli su Huzaifa ya ce, ku wuce gida kawai. Goben idan an samu mota da za ta kwashe kayan kwa kira ni. Wannan karan su duka suka jinjina baba kai. Suna tsaye sai da suka ga ya ɓace musu, tukunna suka koma mota. Gida Huzaifa ya fara sauke Musin, sannan shi ma ya wuce nashi gidan. Wani irin sanyi take ji yana ratsa ta cikin ƙwaƙwalwarta, yana hana mata wani tunanin da ya wuce na sarrafa da ƙaton bargo ko za ta ji ɗumi. Da suka ƙarasa gida ma, baba ne ya buɗe mata bayan motar, amma ta yi galabaita da ta sako ƙafafunta wajen motar, sai dai ta kasa raba jikinta da kujera. Hindu, baba ya kira, gani yadda take fitar da numfashi a wahalce, yana ɗora da ko mu wuce asibiti ne. Kai ta girgiza mishi, kwanciya kawai take so ta yi, ba za ta iya zaman mota ba har su nufi asibiti. Da kyar hannunta ɗaya da ke dafe da cikinta, ɗayan kuma ta riƙe ƙofar mota, ta raba jikinta da kujerar tana miƙewa tsaye, haɗi da rintsa idanuwanta. Kafin ta sake buɗe su cike da gajiya da take ji. Baba na tsaye yana kallonta, zuciyar shi cike da tausayinta, a gefe ɗaya kuma cike fal da ɓacin rai. Ita ta fara yin gaba tana ƙarasa wajen ƙofa, ta sa hannu ta murza tana turawa, ta saka ƙafafuwanta cikin falon. Tana ƙarasa kan kujera ta zauna. Baba kuma ya wuce cikin ɗaki inda ya bar mama. Baba ce take batun fita shi. Tana kwance ne tana ta tunani-tunani. Ta kunna fitilar wayarta tunda babu wuta, don ana ruwa har lokacin. Tana jin sallamarsa ta miƙe tana faɗin, kun dawo? Ina Hindatin? Hanyar waje baba ya nuna mata. Ba shiri ta sako da kafafunta, ta ɗauki waya ta wuce hanyar falo, shi kuma ya rufa mata baya. Kallo ɗaya ta yi wa Hindu ta ga yadda take a galabaice. Ta ƙarasa ta taɓa fuskarta zuwa wuyanta, ta ji yadda zazzaɓi ya rufe ta rub. Alhaji, da asibiti aka wuce da ita ai. Ka ji zazzaɓin da yake jikinta kuwa? Mama ta faɗi, kafin ya amsa ta ɗora da faɗin, tashi mu je ciki ki cire wannan jiƙaƙƙun kayan. Sai da Hindu ta sa bayan hannunta ta goge hawayen da ya zubo mata, tukunna ta kama hannun mama da ta dafo kafaɗarta don taimaka mata. Ta miƙe. Ɗakin maman suka nufa ta bata kayanta, ta sake a wajen, don kunyar mama ce ƙarshen abin da take ji. Sake kama hannunta mama tai suka fito daga ɗakin zuwa ɗakin baƙi da yake gyara tsaf. Har sauri Hindu take ƙarawa, don so kawai take ta je ta kwanta. Shi yasa ta sauke wata nan nauyi ajiyar zuciya bayan ta kwanta. Mama ta warware wani ƙaton bargo da yake ɗakin ta rufa mata. Gefen gadon ta zauna tana kallon baba da ya biyo su ya kasa samun nutsuwa shi ma. Ta ce, ka je ka sake kayan jikinka kai ma ka kwanta. Zan zauna da ita zuwa safe idan Allah ya kai mu. Ɗan jimye kamar zai musa, sai kuma ya jinjina kai yana wuce ya fita daga ɗakin. Duk da shi ne ƙarshen abin da yake so ya yi. Ya fi so ya samu waje ya zauna sai ya ga Hindun ta warware tukunna. Da tunanin ko da Hamza ne namijin da ya rage a duniya Hindu ta gama auren shi har abada, baba ya sake kaya. Shi da an samu mota ma a cikin daren nan za a kwashe kayan, tunda shi ba shi da mutunci. Mama kuwa da ta ga ya fita, jikin Hindun ta sake taɓawa, ta ji da zazzaɓi har lokacin. Tana kallo duk da idanuwan Hindun a rufe suke, amma hawaye bai bar zubo mata ba, yana sauka ta gefen karan hancinta zuwa kan filan da take kwance a kai. Ki yi haƙuri ki daina kukan na haka Hindu. Kin ga ba ke kaɗai ba ce, kar ki jawo kanki wani ciwon, kin ji ko? Kai kawai Hindu ta gyaɗa mata, ba don tana da wani iko akan zubar hawayen nata ba. Su suke fitowa da kansu, saboda kwanciyar da ta yi da ɗumin bargon da ya rufe jikinta rub, ya ba ƙwaƙwalwarta damar tunanin asalin halin da take ciki. Ba ta yi mamaki da Hamza ya kore ta tsakiyar dare da tsohon ciki kuma ana ruwan sama ba. Tana da tabbacin yana can kwance yana baccin shi a nutse, don babu wani abu da yake shiga tsakanin shi da baccin shi. Yakan ce, ko ma me zai iya jira, bacci na ba zai jira ni ba. Sake rantsa idanuwanta ta yi gam, har raɗaɗi suke mata da ta san na kukan da ta sha ne a daren. Kukan da ba yanzu ta fara yin shi akan Hamza ba, ba ta dai san ranar ƙarshe da za ta daina ba. Da gaske take yi, lokacin da ta ce mishi ni na manta ranar ƙarshe da hawaye na suka zuba akan wani abu ba kai ba. Sai take jin kamar tun tana yarinya rabon da wani abu ya saka ta kuka, Sai bayan da ta haɗu da Hamza. Daga rana ta fara kukan da ya kawo ta inda take a yanzu. Ko dai sai mun je asibitin ne a daren nan? Mama ta tambaya cike da damuwa, dan ita kan ba ta son ta ga mai ciki a cikin wani hali. Tunda ta san shi kansa ɗaukan nauyin cikin, idan aka barka da shi ba tare da an ƙara maka wani ciwon ba ya ishe ka. Cikin dashashshiyar murya ta ce, "A'a mama, bacci kawai nake son in yi." Ba wai dan tana jin baccin ba. Kai mama ta jinjina. In ka miki ruwa? Hindu ta girgiza kai da alamar a'a. Kyale ta mama tai, a zuciyarta tana mata fatan samun sauƙi. Ta hau kan gadon tana jan mayafi ta rufe ƙafafuwanta, sannan ta kwanta don kanta har ya fara ciwo. Gara ko baccin ƙasa da awa 2 ne ta samu kafin asuba. Da haka ta kashe fitilar wayarta ta limshe idanta. Hamza na ɗaya daga cikin mutanen da ba ƙaramin sha zai wa giya ta bugar da shi ba. Ya san ba ita ce ta saka shi bacci ba. Dole ya kwankwaɗa daren jiya saboda yadda ran shi yake a ɓace. Da haka da wani irin ciwon kai ya tashi. Kana shi ya ƙara sarawa saboda aman da ya yi na giyar. Shi yasa baya so ya shata da wannan yawan. Ran shi a bala'in ɓace yake har lokacin. Dan bayan ciwon da kan yake, har wani ɗumi ya ji ya ɗauka na ɓacin rai. Ɗan ƙaramin kicin ɗin Turawa da suka fi wa laƙabi da kitchenette ya shiga. Ɗan wajen girki ne da zai iya dafa abin kari ko wani abu dai mara nauyi. Jikin shi sanye yake da gajeren wando, amma ya saka riga mai dogon hannu haɗi da hula, ya saki hula a bayan shi. Ya riga ya wani irin sabo da riguna masu dogon hannu, komi zafin da ake kuwa. Dan sai ya ji iska na shigar mishi hannuwa, duk sanda ya saka riga mai gajeren hannu. Ko a gida baya zama da ita. Da daddare ma ba kullum yake kwanciya da singlet ba, dan ma zai lulluɓe jikin shi ne tunda da AC. Kofi ya haɗa ya zuba a kofin tangaran da aka rubuta a Kamzi a jiki. Da yake baya son zaƙi ko kaɗan, ballantana da ya san illar da yake wa jikin ɗan adam idan yayi yawa. Haka ya fito da mug ɗin a hannun shi. Kurɓa ya haɗiye da kyar saboda zafi. "Oh shit!" Ya furta yana furzar da iska ta bakin shi. Babu shiri ya koma kicin ɗin ya ɗauko cokali, ya saka a ciki yana jujjuya shi, cikin son ya ɗan sha iska ko yaya ne. Kan madubin ɗakin baccin ya aje kofin, yana duba agogon ɗakin ya ga ƙarfe 8 da kusan kwata. Yana da ɗan sauran lokaci, dan ƙarfe 9 zai fita, kuma ya yi wanka. Wajen durowa ɗin gadon ya ƙarasa, ya zauna, sannan ya janyo paracetamol, ya ɗauko ya ɓalli guda biyu, ya ɗauki robar ruwan da yake ajiye a gefen gadon, ya jefa maganin a bakin shi, sannan ya bi shi da ruwa. Ya sake miƙawa ya ɗauko mug ɗin ya kurɓa, ya ji ya ɗan mishi daidai. Bai ɗauki wani lokaci ba ya shanye, yana zuwa ya wanke kofin, sannan ya maida shi inda ya ɗauka. Gyara gadon ya yi tsaf, dan a rayuwar shi baya son ganin waje a hargitse, ba kuma ya san ƙazanta ko ya take. Ko wajen aje kayan shi ka buɗe, a tsare yake sai abin ya burge ka. Kowane kalar kaya a wajensu daban, boxers ɗin shi da singlet ɗin shi su kansu cikin tsari suke. Shi yasa ya tsani wani ya shiga masa ɗaki. Idan akwai abin da ya fi saurin ɓata mishi rai, shi ne wani ya shigo mishi ɗaki ya taɓa wani abu nashi. Don koya aka yi ƙoƙarin mai da shi yadda yake, idan ya shigo sai ya gane an taɓa. Sai da ya gama sannan ya taka wajen wardrobe ɗin da ke cike da bangon ɗakin saboda girmanta. Wani farin yadi ya ɗauko da babu aiki a jiki, sai maɓallan shi kawai da aka saka mishi blue. Links ɗin shi ya ɗauko kalan maɓallan, sai agogo, hula da takalmi, duka blue. Lokacin da ya gama shiryawa, da wahala ko namiji ɗan uwan shi ya mishi kallo ɗaya bai sake kallon shi ba. Ya haɗu kamar ba daga jinsin bil'adama ya fito ba. Sai da ya feshe jikinsa da turarurrukan ud don ya fi son su, sannan ya ɗauki mukullin motar shi ya taka ya fito, ya sako bene zuwa ƙasa. Yana zuwa bakin ƙofar ya ja ƙyauren, ya gyara labulen sosai yadda zai datse shi. Bai damu da ya sa mukulli ba, tunda yana da mai gadi, kuma ya san babu wanda zai bari ya shigo mishi gida. Zai ƙara mishi da kashedi ma idan zai fita. Yana ƙara sa jan motar shi mai ƙirar Corolla CE 2010, ya saka mukulli a jiki ya murza ya buɗe. Shiga ciki ya kunna, yana fitowa da ita daga jerin motocin shi guda huɗu, in har da wadda yake ciki cikon ta biyar. Sannan ya yi kwana cikin tangamemiyar harabar gidan. Yana shirin fita da mota ya ga shigowar wata mota. Hakan ya sa ya fasa fitar da zai yi, ya zauna a ciki yana son ganin kowaye. Fakin da aka yi daga gefe ɗaya ƙara ɓata mishi rai, saboda ba wajen da ya ware don yin hakan ba ne. Yana kallo Huzaifa ya fito daga cikin 406 ɗin da ta gama shan duniya. Muhsin ma ya buɗe ɗaya ɓangaren ya fito. Ganin su biyan a tare ya sa Hamza ya kashe tashi motar shi ma ya fito. Ganin su na ƙara harzuƙa shi. "Lafiya?" Ya tambaya cikin yanayin da ya sa Huzaifa kallon shi da mamaki. Muhsin ne iya cewa, "Kaya muka zo za mu kwashe."
Tunda ya kula babu alamar mutunci a fuskar Hamza. Zan duba in sa muku rana, cewar Hamza yana shirin juyawa. Ban gane za ka duba ka sa mana rana ba, Huzaifa ya faɗi. Yanayin fuskar Hamza na sa shi son ya ɗauke shi da mari. A duniya baya ƙaunar wulaƙanci ko ya yake. Ba ma shi da haƙuri ne gaba ɗaya. Shi yasa ba sosai yake shiga mutane ba, balantana wani ya harzuƙa shi. Cikin idanuwa Hamza ya kalle shi yana amsa shi da Hausa fa ne maka magana ba da wani yare ba. Me baka fahimta ba a ciki? Wata ‘yar dariya Huzaifa yana cewa Muhsin, kai magana da shi. Sannan ya juya ya taka wajen motarsu, ya jingina bayan shi. Dan idan ya tsaya bai san lokacin da zai iya kaiwa Hamza naushi ba. Mun zo da masu mota ne da mutanen da za su kwashe kayan, suna waje suna jira. Muhsin ya yi ƙoƙarin yi wa Hamza bayani don su fahimci juna. Su ba rashin mutunci ne ya kawo su ba, duk da abin da ya wa ƙanwata su. Tarbiyyar da suka samu wadatacciya ce. Kai Hamza yake girgizawa tunda Muhsin ɗin ya fara magana. Fita zan yi, ba kuma zan bar ku ku kaɗai a cikin gidana ba gaskiya. Gobe ma ina da abin da zan yi. Idan na saka rana zan faɗa ita Hindin sai ta sanar da ku. Sosai Muhsin yake kallon shi. Akwai dalilin da ya sa tun ranar da ya fara ganin shi tsaye da Hindatu ya ji bai mishi ba. A lokacin ya neme shi bai samu ba. Sai jiya da ya kwana yana juyi, yana faɗa ma kanshi yadda ba zai ƙara ɓata rai idan ya ji mace tana yi wa maza kuɗin goro wajen zagi ba. Da matar shi yake riƙe a ƙirjin shi tana bacci, daraja tana ƙaruwa a idanuwan shi. Bai gari ba a wulaƙanta mace ba, balle wadda ta kasance a ƙarƙashin kulawarka. Tun jiya ya rasa kalar zuciyar da take ƙirjin Hamza da har zai iya koran mace a tsakiyar dare ba tare da tunanin halin da za ta shiga ba, mace ma da tsohon ciki. Kaga, ba tashin hankali ya kawo mu ba, kaya kawai za mu kwashe mu tafi. Inda Muhsin ɗin ya san yadda Hamza yake ƙoƙarin ganin ba su tashi hankali ba, da ya wuce ya samu Huzaifa sun shiga motarsa sun bar mishi gida. Tsayuwar da suke, lokacin da suke bata da maganar kwashe kayan da take dawo da Hindu cikin tunaninsa, ƙara harzuƙa shi suke yi ba ɗan kaɗan ba. Idan ba ka da abu mai muhimmanci ni ina da shi, ya faɗi yana buɗe motar shi. Kafin ya shiga ya juyo ya kalli Muhsin. Wallahi idan kuka shiga min gida sai na kai ƙarar ku wajen 'yan sanda, saboda ina da dukiya a cikin gidana. Sannan ya shige motar, ya tayar yana fusgarta. Da akwai tsautsayi da ya taka kafar Muhsin da mamaki ya gama cika shi. Jikin shi da wani irin sanyi ya ƙarasa wajen Huzaifa yana faɗin wallahi mutumin nan ba shi da mutunci. Ko kaɗan ba shi da mutunci. Ban sanya aka yi ba ma ba mu kula ba kafin mu ba shi Hindu. Ka ji abin da yake gaya min kuwa? Wai zai kai ƙara gurin 'yan sanda idan muka shiga mishi gida. Janjana kai Huzaifa ya cike da ɓacin rai, ya ma kasa cewa komai. Mu je kawai mu sallami mutanen, sai mu biya ta gida. Kar mu yi wani abu ko da sauran zama a tsakaninsu. Sai a lokacin Huzaifa ya ce dawa. Ai ka san Allah ko za ta mutu ba za ta da gidan wannan mutumin ba. Dama shegiyar kafiya ce da baba da ya goya mata baya. Dan murmushi Muhsin yana buɗe mota ya shiga ya zauna. Huzaifa ma ya buɗe ɗaya ɓangaren ya zauna, ya ja mota suka fice daga gidan. Masu manyan motoci har biyu suka sallama tare da karɓar lambar wayarsu da cewa za su sake neman sa a zo a kwashe kayan. Sannan suka kama hanyar gida. Har lokacin Huzaifa na jin zuciyarsa a makoshinsa. Da na mari yaron nan ma da zuciyata ta ɗan yi sanyi. Dariya Muhsin ne, dan baka raba fuskar shi da fara'a ko da yaushe. Allah dai ya rufe asiri. Idan ka biye halin mutane abin da ya fi mari ma ai sai kai musu. Ni yanzu baba ma nake tunani wallahi. Ran shi ya ɓaci jiya, tunda ka ji ya ce a kwashe kayan nan a daren. Yanzu me za mu ce mishi? Da hankalin shi Huzaifa ya kafin ya mai da hankalin shi kan tuƙin da yake. Me za mu ce mishi kuwa da ya wuce mu faɗa mishi gaskiya? Ya ce ba za mu shiga mishi gida ba baya nan. Idan kiran shi baban zai yi sai ya yi. Numfashi kawai Muhsin ya ja yana fitarwa ba tare da ya sake cewa komai ba. Duk da shi ne sama da Huzaifa. Bai ja magana ba saboda baya son ya ƙara tunzura shi. Ya fi son ya ga an bi komai a hankali. Duk yadda za su kai da ƙin Hamza, idan zama bai ƙare tsakanin shi da Hindu ba, ya san haka za su haƙura suna gani ta koma. San ba zai so su biye mishi ya ƙara zubar da mutuncin shi a idanuwansu ba. Ko babu rabon komawa akwai ciki a jikin Hindu. Haka suka ƙarasa gidan babu wanda ya sake cewa da ɗan uwansa komai. Baba da kanshi da ya dawo sallah asuba ya shiga ɓangaren anti yana faɗa mata abin da ya faru. Da yake uwa daban ce, don a daren jiya ta ji haka a jikinta, don haka kawai bacci ya ƙaurace wa idanunta. Sai tunanin Hindun da ya cika mata zuciya, kuma ta kasa tashi ta yi sallah ko da raka'a biyu ce. Jin mama na tare da Hindu ya sa ta yi alkunya, ta kasa shiga, do yadda zuciyarta take son ganin halin da Hindun take ciki. Da yake ita ba Fulatana ce, lokaci zuwa lokaci, fillancin nata yana motsawa. Tana zaune a ɗaki, ta saƙa wannan ta kwance wancan, Har 7 na safe. Kafin ta fito daga ɗakin tana shiga kicin. Kowa girkin shi yake tun suna da ƙuruciyarsu. Sai dai yaran duk abin da suka ji suna marmari daga abin da aka dafa daga kowane ɓangare shi suke ci. Cikin ikon Allah da yake baba tsaye yake akan gidan nashi. Kishin da ke tsakanin matan ba a iya kauce mishi, bai sa kan yaran ya rarrabu ba. Duk da zaka gane 'yan ɗaki ɗaya daga yanayin shakuwarsu, amma suna kamanta zaman lafiya daidai iyawarsu. Kuma suna ƙoƙarin ganin koda sun samu saɓani ba su sa yaran a ciki ba. Asma'u da suke kira da Asma ta samu har ta tashi ta soya dankalin Turawa. Ina kwana anti? Ta faɗi tana ɗaukar soyayyen dankali guda biyu ta saka a bakinta. Lafiya ƙalau, har kin tashi? Kai Asma'u ta jinjina mata tana ɗora da ina da test ne da safen nan. Sannan ta sake saka hannu cikin dankalin ta ɗauki guda ɗaya. To ko ki bari in ƙarasa sai ki je ki shirya kake makara. Murmushin jin daɗi Asma ta yi, don idan ta tsaya ƙarasa suyar dankalin za ta iya makara. Don da ƙarfe 8:30 malamin ya ce. Bata tsaya jan magana ba ta fice daga kicin ɗin tana wucewa ɗakinta. Tsaya anti ta yi a kicin ɗin komai baya mata daɗi. Kafin ta ji sallaman Hindun da ta saka ta juya cikin hanzari tana faɗin Hindu. Ita ma da ta samu ta yi sallar asuba, bacci ne ya ɗauke ta sai yanzu nan ta tashi. Wanka kawai ta zura doguwar riga da mama ta aje mata kan gado. San ganin antin ta ji tana yi, ta kuma san halinta. San ba zuwa za ta yi inda take ba. Shi yasa ita ta lallaɓa ta taho. Ganin antin da yanda ta kira sunanta, suka haɗu suka ƙara karya mata zuciya. Bata san lokacin da wani irin kuka ya ƙwace mata ba. Ta ƙarasa ta faɗa jikin antin da duk damuwa da take ciki, bai hana ta faɗin karki kayar da ni Hindu. Kin ga mai a wuta, ki yi haƙuri kin ji ko? Ai kamar haƙurin antin take jira, wani sabon kuka ya sake ƙwace mata. Doye da ta so ta ɓoye halin da aurenta yake ciki, sai da Hamza ya ƙure duk wani zaɓi da take da shi. A hankali anti ta ɗago ta daga jikinta tana faɗin kin ci abinci? Yanda ta girgiza kai. Ko kaɗan ta manta wani abinci. Da gaske yunwa ma sai kana cikin kwanciyar hankali kake jin ta. Sai yanzu da anti ta yi mata magana abinci, sannan ta ji yaron cikinta ya juya mata da alamun yunwa. Shi yasa ɗazun da ta miƙe ta jijiri na shirin ɗibarta. Bayan hannuwanta ta yi amfani da su wajen goge fuskarta. Je ki zauna in zubo miki. Kai Hindu ta iya ɗagawa antin tana wucewa falon. Ta samu kujera ta zauna. Dan idan ta zauna a ƙasa wajen tashi wahala take sha, saboda cikin da yake jikinta. Tana zama Asma ta fito daga ɗaki. Ta shirya tsaf cikin kayan da Hindu ba ta gani saboda a baya da Asman ta ɗora a kansu. Kanta sanye da baƙar hula mai duwatsu. Ta yi kyau cikin kwalliyarta mai sauƙi. Da sauri cike da farin ciki ta ƙaraso inda Hindu take tana faɗin ya Hindu. Kafin ta ɗan duƙa. Fuskar ta cike da tunanin mai Hindun ta zo gida tun da sassafiya haka. Tukunna ta kula da idanuwanta da fuskarta ma da take a kumbure da alamun kuka. Walwalar fuska Asma ta dishi, damuwa ta maye gurbinta. Asma, yadda ta kira sunan ƙanwata ta cike da duk wani ƙarfin gwiwa da za ta iya tattarowa wajen ganin bata fashe da kuka ba. Gefenta Asma ta zauna, tana jin gaba ɗaya komai ya mata tsaye. Kafin ta ce wani abu anti ta fito daga kicin, hannunta riƙe da faranti da dankali a ciki. Ɗaya hannun nata kuma ruwan shayin da ta haɗa. Ke ba makaranta zaki tafi ba ne kika samu waje kika zauna? Kalla anti ta yi. Da bata furta suna da test ba, ita kan bata iya jin za ta tafi ta bar Hinda a cikin wannan damuwa da take gani shimfiɗa akan fuskarta. Turo leɓanta dai tana sa Hindun faɗin, ki tashi karki makara Asma, ina na ai har ki dawo. Idanuwanta Asma ta ɗauke daga kan anti, ta dawo da su kan Hindu, cike da alamun tambaya da ke fassara kin yi alƙawari? Kai Hindun ta ɗaga mata tana ɗora da gaske. Tukunna Asma'un ta miƙe. Kicin ta wuce, ta ɗan ɗebi dankalin ta zuba a murfin kula da yake ciki, don ba za ta iya tsaya ɗaukar wani kwano ba. Ti ta haɗa tana sha a tsaitsaye cikin sauri-sauri, kafin antin ta shigo ta ganta ta zage ta don tana cin abinci a tsaye. Tana gama ta mai da kula ta rufe, tana fitowa da gudu-gudu. Ta shiga ɗakinta ta ɗauko mayafin abaya, ta naɗa a saman kanta, sai jakarta a gefe. Ta zura takalma tana faɗin sai na dawo. Fatan alkhairi Hindu da anti suka yi mata. Ko amsa musu ma bata sami yi ba saboda saurin da take. Kofin shayin da anti ta bata ta karɓa tana ƙara kurɓa, haɗi da ɗiba dankalin tana ci. Ko rabi bata ci ba ta ji yaron cikinta ya harba, kamar abin da ta ci ɗin kare isan mishi. Jin da ta yi komai ya hargitse mata, lokaci ɗaya sa ta aje kofin hannunta tana kiran sunan Allah, kafin ta miƙe cikin hanzari ta nufi banɗakin baƙi da yake cikin falon. Haɗi da tsuguna kan gwiwoyinta ta fara kelaye amai, kamar za ta amayar da hanjin cikinta. Ko sannan da antin ke mata bayan shigar ta banɗakin ba ta iya amsawa. Amai take babu ƙaƙƙautawa, har mamakin ta inda yake fitowa take.
Don tana da tabbacin iya abin da ta gama ci yanzu nan ya gama fitowa. Baba ne ya shigo, don ya je ɓangaren mama bai ga Hindun ba. Hankali a tashe ya tsaya daga ƙofar banɗaki yana faɗin, "Subhanallahi, me ya same ta?" Dan rausa ya mishi da kai anti tai. Mai ciki ai ba a rasa ta da laulayi kala-kala. Mai dalili da aka san haka. Damuwa ce fal a ran anti da take ƙoƙarin ɓoyewa a fuskarta. Ita ta zuba Hindu ruwa tana kuskure bakinta, ta kuma wanke fuskarta. Kafin ta dafa sink ɗin tana miƙewa da kyar. "Ki ɗauko mata hijabi mu tafi asibiti, har da ruwan jiya da ya dake ta." Baba ya faɗi yana ƙarasa magana da wani yanayi a fuskar shi. A ƙasa ran shi yana jin ba zai taɓa yafe Hamza wannan rashin arzikin ba. Murya cike da rauni Hindu ta ce, "Baba, ba fa sai mun je asibiti ba. Tunda dama gobe insha Allahu zan koma awo." Kai baba yake girgiza mata. "Ki kalli yadda kike magana da kyar Hindatu, amma ki ce ba sai an je asibiti ba. Kina wasa da lafiyar ki ko?" Dan murmushi Hindu tai. A fuskar baba take ganin shine namiji ɗaya da a rayuwarta ba zai taɓa karya mata zuciya ba. Namijin da ba zai taɓa karya alƙawuran da bai ma ɗaukar mata ba, amma yake cika a duk rana. Tana kuma jin yadda shi kaɗai ne dalilin da zai sa ba za ta yi wa maza jimillar marasa mutunci ba, marasa adalci, marasa tausayi ba. Wata irin ƙaunar babanta take ji, cike fal da zuciyarta da ke ciwo. To dama ina haɗi, ai soyayya iyaye daban take. Duk duniya babu wanda zai so ka fiye da iyayenka, sai ko Ubangijin da ya halicce ka. Allah dai ya saka iyayenmu da alkhairi, kuma ya ba mu damar kyautata musu. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.